Idan ka ga cewa baka cika manta abubuwan da suka faru da kai tun can tale-tale ba, for example tun kana yaranta, damuwarka shine manta abubuwan da suke tare da kai yanzu in space and time. For example, ka yi hadda yanzu yanzu amma ba za ka iya kawo ta ba, ka manta. Kana cikin hira da wani sai ka manta ma me za ka faɗi a gaba. Gashi ka san mutum, ka haɗu da shi, amma sai ka manta ma menene sunan shi. Wani ma ya manta sunan yayan shi, ya manta sunan ƙanin shi. Idan aka baka wani logical abu aka ce ka tsara shi, ba za ka iya tsarawa ba. Idan ana shawari, ana neman a samu matsaya akan wata ƙadiyya, kai dai ba za ka iya ba da matsaya ba, sai dai wani ya bayar. Ga kuma yawan damuwa, ga rashin son mutane, rashin son shiga mutane, duka yana damun. Idan ka kana fama da irin waɗannan matsaloli, hippocampus na ƙwaƙwalwarka shine ya samu matsala. Ganin hippocampus kamar da ake ganin shi a cikin hoto a tsakiyar ƙwaƙwalwar mutum. Hippocampus shi ke da alhakin ajiye duk wani abun da ya faru da mutum, musamman ma ba da jimawa ba. Ka haddace wani abu yanzu yanzu.